Qala dkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal ins. Sai mala'iku su ce musu, ku wuce ku shiga tare da al'ummomin da suka gabace ku cikin aljanu da mutane, finnar, a cikin wuta. Za a ce ku wuce ku bi su. Kullama dakhalat ummatun la'anat uktaha. Duk al'ummar da ta shiga, duk jama'ar da ta shiga, sai ta tsine ma wacce ta samu a cikin albarka. Haka 'yan wuta suke. Duk ɗan wutan da ya gamu da ɗan wuta, wannan sai ya tsine ma wannan albarka, wannan sai ya tsine ma wannan albarka. Duk jama'ar da aka shigar wuta, in suka samu wata jama'a a cikin wutan, sai su tsine musu albarka. Su ma na cikin wutan sai su tsine ma waɗanda suka shigo yanzu su ma albarka. Kullama dakalat ummatun la'anat uktaha. Duk lokacin da wata jama'a ta shiga wuta, sai ta la'anci yar uwarta, hatta idza daraku fiha jami'a, har sai sun haɗu a ciki baki ɗayansu. Duk wani ɗan wuta yanzu ya shiga wuta. Qalat ukurahum liulahum, sai waɗanda suka shigo a baya, domin dama manyan kafiran ake fara sawa, manyan mushrikan jagororin ake fara sawa, sai kuma mabiyansu a biyo da su baya. Qalat ukurahum liulahum, wacce ta zo daga baya, mabiya kenan ko, sai su ce liulahum, ga waɗanda suka rigaye su shiga wutan, jagororinsu kenan, rabbana, za su ce ya Ubangiji, haula'i adalluna, Allah, waɗannan su ne suka batar da mu. Ana shigo da mabiya, suna shiga za su yi kicibis da jagororinsu. Ƙalu rabbana, sai su ce ya Ubangiji, haula'i adalluna, Allah, waɗannan su suka batar da mu, fa'atihim azaban dhi'fan minan nar, Allah ka ninka musu ninkin azaba. Qala, sai ce li kullin dhi'fun, Allah zai ce duka ninka muku zan yi, walakin la ta'lamun, ku ne ba ku sani ba. Maganan a ninka mu wani. Wa qalat ulahum li ukurahum, sai su na farkon manyan jagororin, yanzu ba ga jawabin da mabiya suka yi ba, sun shiga sun ga jagororinsu a ciki, sun gaya ma Allah cewa waɗannan su suka batar da mu, Allah ka ninka musu azaba akan batar da mu da suka yi akan azabar da za a mana. Allah zai ce musu dukan ku ninka muku azaba zan yi, ku ne kawai ba ku san haka ne zai faru ba. Allah sai ya ce wa qalat ulahum li ukurahum, sai su kuma na farkon waɗanda suka fara shiga, jagororin kenan, sai su ce ma waɗanda suka zo daga baya, su mabiya kenan, fama kana lana alaikum, fama kana lakum alaina min fadlin, ai ba ku da wata falala akan bi ma'ana ba karibin da mu, don mu muka batar da ku, kun ɗauka akwai wani amfanar ku da zai yi a nan lahira? Fama kana lakum alaina min fadlin, ba ku da wata falala akan mu, ba wani abu da za ku ce mu muka ja ku. Fazuqul azaba bima kuntum taksibun, ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Shi Allah a lahira, ko ubanka ne ya sa ka abu kai, in saba mishi ne, ba za ka je ka ce mishi babanka ne ya sa ka yi barka ba, don shi Allah shi kaɗai ya yi ka, ba su haɗu da babanka ba. A suratu Sad Allah ya ce, Sad ne ko, hadha wa inna littagina.
هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها وبئس المهاد.
Hadha falyazuquhu hamimun wa ghassaq.
هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج.
Hadha fawjun muqtahimun ma'akum.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Qalu bal antum la marhaban bikum.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Wa qalu rabbana man qaddama lana hadha.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Bayan Allah ya yi bayanin 'yan aljanna, Allah ya sa mu ne, Allah sai ya ce wa inna littagina la sharra ma'ab. Allah ya ce masu ƙetare iyaka, masu ɗagawa, Masu taka dokokin Allah, masu kafirce ma Allah, masu tarayya wa Allah, la sharra ma'ab. Allah ce suna da mummunar makoma. Kaga wannan maganar makoman, ka sa shi a lissafi, ka sa shi a lissafi, ka dinga tuna makomarka. Wa inna littagina la sharra ma'ab. Allah ya ce masu wuce gona da iri, masu taka dokokin Allah, masu kafirce ma Allah, la sharra ma'ab. Allah ya ce suna da mummunar makoma. Jahannama yaslaunaha fa bi'sal mihadi. Allah ya ce jahannama ce za su shige ta. Allah ya ce shimfiɗa ya munana, makoma ta yi muni. Duk abin da kaga muna yin nan, wallahi ma Nurdin, kowa shimfiɗa yake yi wa kansa. Duk abin da kake yi, shimfiɗa kake yi wa kanka. Duk abin da nake yi, shimfiɗa nake yi wa kaina. Man kafara fa alaihi kufruhu wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Allah ce in kaga mutum na kafirci, Allah ce wa kansa yake kafirci. Idan kaga mutum aiki tukuru yana aikin alkhairi, Allah ce shimfiɗa yake yi wa kansa. Kowa shimfiɗa yake yi wa kansa. Allah ya ce jahannama yaslaunaha, jahannama ce za su shige ta. Sai ce fa bi'sal mihad, tir da wannan shimfiɗa. Ma'ana shimfiɗa yayi muni a ce makomar mutum ya gama dukkan rikicin da zai yi a duniyan nan, inda zai je ya tsuguna a wuta ne. Allah ya ce makoma ta munana. Hadha falyazuquhu hamimun wa gassaq. Allah zai ce to gashi nan, falyazuquhu, su ɗanɗane shi ‘yan wuta, hamimun, tafashashen ruwa, wa gassaq, Allah ce da ruwan ciwo. Wa akaru min shaklihi azwaj, kuma akwai ire-irensa kayan shaye-shaye na 'yan wuta nau'i daban-daban. Wannan ruwan idan ɗan wuta ya karɓa, tsitsinka kayan cikinsa yake. Wa akaru min shaklihi azwaj. Allah ce bayan wannan ruwan ciwon, bayan wannan tafashashen ruwan, akwai kuma ire-irensa kala daban-daban. Waɗannan 'yan wuta da ake musu wannan azaba, sai Allah ya nuna musu wata gayya, sai ya ce musu haza faujun muqtahimun ma'akum, wannan wata tawaga ce da za a ingiza su wuta tare da ku. La marhaban bihim, sai su ce ba ma maraba da su. Dan wuta me amfanin tarayya da shi? Kalu, sai su manyan su ce musu antum la marhaban bikum, kuma ba ma maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ai ku kuka jawo mana wannan masifan. Kun ji abin da za su yi ta faɗa? Baran baran. Amma gashi da nassin Qur'ani su suka sa su, su suka ja su. To da suka faɗa a gaban Allah su suka ja su, Allah ya basu? Hadha faujun, wannan wata tawaga ce muqtahimun ma'akum, da za a haɗa ku a watsa ku a wuta tare. Sai su ce la marhaban bihim, ba ma maraba da su, ba alkhairi ba ne ganin su alakar mu da su. Kalu sai ce bal antum la marhaban bikum, su ma ƙananan sai su ce kuma ba ma maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ku kuka gabatar mana da wannan abun, ma'ana ku kuka jawo mana, kuka jefa mu a wannan fitinan. Fa bi'sal qarar. Allah ya ce makoma dai matabbata dai ta munana. Wa qalu rabbana, sai su ce ya Ubangiji, man qaddama lana hadha, Allah duk wanda ya ja mana wannan masifan, fazidhu azaban dhi'fan finnar, Allah ka ƙara mai ninkin azaban wuta. Ina kun ji maganan a ninninka musu? To amma shi wanda yake wannan maganan za a saurare shi?